Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labaran Al'umma TV tare da ni Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Ƙungiyar masu dakon man fetur ta ƙasa ta dakatar da yajin aiki bayan cimma matsaya da kamfanin Dangote. Gwamnatin jihar Zamfara ta buƙaci masu saka hannun jari da su shigo jihar domin gudanar da farfaɗo da tattalin arziki. Gwamnatin jihar Kaduna ta gargaɗi masu makarantun kuɗi akan ƙara kuɗin makaranta ba tare da sahalewar gwamnati ba. Iran ta yi Allah wadai da harin Isra'ila da ta kai Qatar. Ga cikakkun labaran. Ƙungiyar ƙwadago ta ma'aikatan dakon man fetur da iskar gas ta ƙasa NUPENG ta dakatar da yajin aikin da ta shirya bayan cimma matsaya da kamfanin matatar Dangote kan 'yancin mutane na kafa ƙungiya. Bayanan hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a shafinta na X. Cimma matsayar ya biyo bayan ganawa ta musamman da hukumar farin kaya ta DSS ta kira tare da halartar ministan kuɗi Wale Edun da shugabannin ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC. A cikin wata yarjejeniyar da aka sanya wa hannu, an amince cewa ma'aikatan kamfanin da ke son shiga ƙungiya za su samu damar yin haka tare da fara tsarin nan take da kuma kammala shi cikin makonni 2. A cewar yarjejeniyar, babu wani ma'aikacin Dangote da za a zalunta saboda sanarwar yajin aikin. Da wannan matsaya ne ƙungiyar NUPENG ta dakatar da yajin aikin da ta shirya gudanarwa, yayin da ɓangarorin biyu za su koma wurin ministan ƙwadago bayan mako guda domin bayar da rahoto. Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya tabbatar ma masu saka hannun jari a faɗin duniya ƙofa a buɗe take da su shigo jihar domin inganta tattalin arzikin jihar. Dauda Lawal ya bayyana hakan ne a wurin taron IATF shekarar 2025 Absent da aka gudanar a birnin Algiers na Algeria, yayin da yake tare da gwamnan Ogun Dapo Abiodun da gwamnan Bungoma a Kenya Kenneth Makelo Lusaka. Gwamna Dauda Lawal ya jaddada sauya labarin Zamfara daga ƙalubale zuwa damarmaki da ci gaba. Ya bayyana cewa gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar samar da ingantaccen muhalli, tsaro da riba ga masu zuba jari, tare da neman haɗin gwiwa a ɓangaren aikin gina muhalli, ma'adanai da ci gaban cibiyoyi. Ya roƙi goyon bayan cibiyoyi da ke kula da kuɗi irin su Afrexim Bank domin samar da tabbacin bashi, inshora da canjin kuɗaɗe don rage tsoro ga masu zuba hannun jari. Haka kuma ya bayyana shirye-shiryen sabon tsarin rajistar ƙasa na zamani, horar da ma'aikatan tallata jari bisa ƙa'idojin duniya, da aiwatar da tsarin dijital domin tabbatar da gaskiya da inganci. Gwamna Dauda ya ce baya ga zinari, Zamfara tana da ma'adanai masu yawa da ba a taɓa amfani da su ba, kamar su jan ƙarfe, lithium, tantalite da granite. Gwamnatin jihar Kaduna ta gargaɗi makarantu masu zaman kansu a faɗin jihar da su guji yin ƙarin kuɗin makaranta ba tare da sahalewar gwamnati ba. Cikin wata sanarwa da babban daraktan mai kula da makarantu masu zaman kansu na ma'aikatar ilimin jihar, Masi Benta Kuɗi, ta fitar, ta ce gwamnati bata amince da yin ƙarin kuɗin makaranta ba tare da saninta ba. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da aka koma zangon farko na sabuwar shekarar karatu. Sanarwar ta ce bai kamata makarantu masu zaman kansu su ƙara kuɗin makaranta ba a daidai lokacin da gwamnatin jihar ke shirin rage kuɗin makarantar. Sanarwar ta ambato wasu ƙa'idoji bakwai da suka ce dole sai makaranta ta cika su idan tana son ƙara kuɗin makaranta, ciki har da kai shekaru 3 bayan ƙari na ƙarshe da kuma amincewar ƙungiyar iyayen yara. Kwamitin Majalisar Wakilai mai kula da harkokin sufurin ƙasa ya bayar da wa'adin sa'o'i 48 ga ministan sufuri Sa'idu Alƙali da ya gurfana a gabanta kan yadda jirgin ƙasan da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna ya yi hatsari, wanda ke ɗauke da fasinjoji 618 a kwanakin baya.
Ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta yi allawadai da harin da Isra'ila ta kai birnin Doha na ƙasar. Yayin da yake jawabi ta gidan talabijin na ƙasar, kakakin ma'aikatar Ismail Baghaei ya ce harin ya saɓawa dokokin duniya, sannan ya keta mutuncin ƙasar Qatar da masu tattaunawar sulhun. Ya ƙara da cewa dole matakin ya zama kyakkyawan gargaɗi ga ƙasashen yankin da ma duniya baki ɗaya. A ƙarshen watan Yuni ne Iran da Isra'ila suka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin da suka yi na kwana 12. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Ƙungiyar masu dakon man fetur ta ƙasa ta dakatar da yajin aiki bayan cimma matsaya da kamfanin Dangote. Gwamnatin jihar Zamfara ta buƙaci masu saka hannun jari da su shigo jihar domin gudanar da farfaɗo da tattalin arziki. Gwamnatin jihar Kaduna ta gargaɗi masu makarantun kuɗi akan ƙara kuɗin makaranta ba tare da sahalewar gwamnati ba. Iran ta yi allawadai da harin Isra'ila da ta kai Qatar. Ƙarshen labaran namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sani da na karanta muku, Rabi'atul Adam, nake ce da ku ma'asalam.